Me tambaya take cewa?
Mai tambaya na farko ce, da Allah malam, ina so a yi mana cikakken bayani akan wanda ƙasar ta kama, domin wasu daga nan zuwa Katsina sai kaga sun ɗau ƙasar suna ma haɗa salloli guda biyu, kuma alhali abin hawan nasu ne.
Haka ne, wannan gaskiya ne. Tabbas akwai wanda ƙasar take kamawa, kuma in ta kama ka kai ma kamata ka kama ta. Ƙasar wanda take kamawa shine fa in khiftum farijalan aw rukban.
Gaskiya ne.
Ƙasar wanda za ta kama, misali yanzu sai ka taho ko da motar kace, bayan magariba tahiya ta kama ma, magariba na yi kana wuto Birnin Gwari, sai ka tsaya kai sallah? A ƙasar ta kama ka ko cikin mota ne, yi sallar ka. Kwatantawa za ka yi a zuci kawai da alwalar da sallar da komi a nan za ka yi a zuci, kuma Allah ya ansa. In ka iso kuma ba sai ka canza sallah ba. Saboda haka idan kana hali na tsoro, kila akwai namun daji, kila akwai 'yan fashi ko 'yan kidnapping ko kuma makiya musulunci, da in ka tsaya ka san wannan wurin ba daidai da ai sallah ba ne, kila can ne cikin waɗanda ba musulmi ba, da ka tsaya a ce onya Hausa, to wannan za ka iya yin sallarka ta ƙasar. Ƙasar nan kuma ba a iyakar ragewa ba, a'a, sallar ce za ka yi ta karanta gajeren karatu, a'a, za ka rage adadin raka'o'i ne, a'a, za ka yi gama ba za ka yi ko guda ɗaya ba, kawai sai a zuci za ka yi ta kan tahiya. Ya danganta ga yanayin halin da kake a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka kana iya hawo luxurious daga Ogun, kuma a luxurious ɗin nan kai kaɗai ne musulmi, dukka kiristoci ne.
Ƙwarai ku.
Ana cikin tafiya sai sallah a zahar ta isa, sai ka ce direba tsaya in yi sallah. A wannan ba ta yiwuwa, kai ma ka san ba hurumin ka ba ne, sai dai ka yi ta a zuci. Ina fata an gane. Amma tahiya inda kake da aminci, irin wannan ƙasar da mutane ke yi akwai ta a hadisi take, ba a Ƙur'ani ba. Kai wanda ya yarda da Alƙur'ani baka da irin wannan ƙasar.
Gaskiya ne.
Wanda ya yadda kuma da hadisai, hadisan da aka jinginawa annabi, ka sani ba mun yadda cewa akwai wani hadisi wai na annabi ba ne, a'a, an jinginawa annabi ne, da gaske annabin ya faɗa mu ma da za mu yi. Ka gane karatun? Ka san akwai masu ɗauka kafa su ce wayyo wannan ai ba su yadda da hadisan manzon Allah ba. Wannan liƙasin da kake cewa na manzon Allah, wannan kalmar ita ma ba mu yadda da ita ba, ba na manzon Allah ba ne, shi ya hana mu yadda da su.
Gaskiya ne.
Ka san akwai mai ɗaukar kafa wanda zai riƙa ai su waɗannan ba su yadda da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Munafiki. Wai ya yi sauri ya liƙa ne ya sa sallah mimi dan aƙiƙa, shine kawai buƙatar cewa shi ya sani tunda ya taɓa jin da'awarka, ya san cewa baka yadda hadisan na annabi ba ne, amma in ya tsaya nan gani yake ai bai shafa maka laifi ba. Amma in ya ce ai waɗannan duk wani bayani da manzon Allah ya yi to ba su yadda da shi ba, su Allah kawai suka yadda da su, sun ce ba ruwansu da manzon Allah. Kaji dan sharri. Saboda haka kun ji yadda ƙasar take. Ita ƙasar ga ta Qur'ani, ja masa aya: wa idza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم بالأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Amma da sharadi.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ka ji abin da Qur'ani ya ce, ya ce kenan wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Sai ce amma da sharadi, in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. In kun ji tsoron fitina, wato kafirai su fitine ku, babu laifi ku rage sallah.
Gaskiya ne.
Domin innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Amma idan ka lura a cikin Suratul Nisa'in nan da an nuna maka rishin natsuwa ne zai sa kai wannan, amma in ka samu natsuwa fa, a Suratul Nisa'in sura ta 4 aya ta nawa ce? Fa iza qadaytumus salata.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Wa ala junubikum.
وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Kaji ai Nisa'i ce mana, sura ta 4 aya ta 103 shine fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai Allah ce fa iza ma'anantum, in kun natsu to fa aqimu salata, ku tsaya da sallah yadda take. Kenan in dai kana cikin natsuwa, yadda sallah take haka za ku yi ta.
Ina fata an gane. To balle motar ka, ka faka inda kake so kai sallar ka cikin natsuwa. Zaka ga wai da an gama alamun girgije haka ya taso, an yi sallar magariba fa, wai sai a ce to ai kamata yi mu haɗa sallah saboda ga hadari nan ya taso. Sai ka ga wani ya tashi ya maƙe murya haka ya kira sallai, iya na cikin ne kawai suke ji. Sai a tashi sai a haɗa da magariba da isha duk a yi su lokaci ɗaya, a zanna kuma a ci gaba da tsegumi. Ci nan ta ya ci gaba.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina son a yi min cikakken bayani akan limamai. Ya ce yanzu malam, limaman mafi akasari raka'a ta ƙarshe, raka'o'i guda biyu, ba su karanta Fataha ta cika daidai. Ya ce to ya zama wajibi mu bi irin waɗannan sallah?
A'a, wannan ha'inci ne ya yi ma mutane yawa. Ka sani yawanci abubuwan da ake faɗa da baki ake faɗi. Za ka miƙe mutum zai maku sallah, duk saurin bakinka sai ka ga kan kai Fataha yayi ruku'u. To baka gane munafuki ba ne, je kai inda zai raɗa suna can zaka ji ya ce Fatiha da izaja, kan ka kai Fatiha ya ce Falaki da Nasi, kana fara Falaki sai ce Kursiyu da laqad ja'akum da Ilafi, kan kai rabi ya ce to mu haɗu a Fatiha. To ga abin rabuwa za ka yi dubu. Ƙarya yake, ko guda bai yi ba. Ba abin da yake lura da shi daga wainan nan ta wurin suna, sai tuwon da aka kawo, sai kuɗin da za a bashi na sadaka, sai ce banan da zai je ya yi da wannan kuɗin. Iyaka abin da ya tuno kenan. Zo mu haɗu a Fatiha. Ya ce na ƙiya, ba mu haɗuwa. A koma baya ka yi abubuwan da ka faɗi mu yi mana ayi in gaskiya za a yi. Wai kaga cikin addu'a ma cikin ma sai an yi cuwa-cuwa. To yanzu saboda Allah, dan mai awo yayi cuwa-cuwa, ko wanda ke ma'auna, ko wanda ke turaku, ko dillali yayi cuwa-cuwa, sai kai mamaki ga malami addu'a ya mata cuwa-cuwa. Shi wa shine farko da zai yi gyara, ruwa ne fa ya dauda. Ta yaya?
Sai mai tambaya na gaba ta ce, malam, wai idan budurwa na son saurayi za ta iya furta mashi ta ce tana son shi, ba ta yi laifi ba a wajen Allah?
Ba ta yi laifi ba, za ta iya mai bayani. Na farko wannan abun ya faru, ba faɗi za ki ƙarara ba, ke a nuna maki dubara, ‘yan alamomi ake yi. Amma gade gade ka zafi, salamu alaikum, ni fa ka nike dama. A'a, dan Allah, haba haba godiya, ba haka da ake ba. Yan hikinkimu ake da yan dabaru. Yawa da haka har ta fahimta, ita za ta gane. Bari ga maka abin da wata mata ta yi. Lokacin da Annabi Musa ya je kiwo gidan wannan dattijon arziki, na san kun san tarihin, mun sha karanta shi. To ai da ta kira shi bayan ya kama masu, ya shayar masu da dabbobinsu, fasaqalahuma summa tawalla ila zilli faqala inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Da ya zanna yana addu'a bayan ya shayar ɗin nan, ya ga yana cikin wani hali na buƙata, ya ce to Allah, na kai gargara, Allah, ina buƙatar taimako. To ana nan.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Ja'atuhu idahuma, ɗaya daga cikin 'yan matan nan sai ta zo tamshi alastihiya in tana tafiya cikin jin kunya. Kenan kunya abu ne mai kyau wanda ake son budurwa ta siffantu da shi, mata aure ta siffantu da wannan kunya. Saboda haka kunyan nan ɗaya ne daga cikin musulunci, kuma darajar kice, kima kice. Ki kare mutuncin ki, ki sa kunya. To a nan tun da ta zo alastihiya in akan kunya, to sai gashi ya je shi Annabi Musa ya je wurin mahaifinta. Ta sun ba shi labarin mutumin kirki ne, ga shi ya shayar mana da dabbobinmu, kaza kaza kaza, ta yi mashi bayani. To ya aka yi?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Sai ta ce qalat, sai ta ce inna abi da uka, babana yana kiran ka ya jazi ka ajra ma saqaita lana, don ya saka maka da wannan sharewar da kai ya maka ihsani. Yaya?
فلما جاءه عليه القصص.
Ko da Annabi Musa ya je, sai ya ɗauko mai labarin abin da ya faru tun farko, ya ce kaji kaji, daga wani gari nake, sunan mai garin Fir'auna, kaji kaji gwagwarmayar da muka yi da shi, amma yanzu haka nema na ake a kashe ni. Yaya?
قال لا تخف.
Sai ya ce to karka ji tsoro, kwantar da hankalinka kawai.
نجوت من القوم الظالمين.
Ya ce ka tsira daga mutane azzalumai tun da ka zo nan. Ya ce ba wanda ya sai iso nan wurin kuma, kwantar da hankalinka. Yaya?
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin 'yan matan wadda ta kira Annabi Musa, Annabi Musa ya burge ta. Ita ce ya abati, ya baba, ista'jirhu, wannan kamata ya kamo bari ya bar gidan nan, a ɗauke shi mai aiki wanda zai riƙa. Kaga tunda ta ce a ɗauke shi, ai maganar ya zanna gidan ne. He ta ce dalili na lura yana da wasu abubuwa. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, wanda ya kamata dama a ɗauka mai aiki na farko mai ƙarfi kuma wanda yake da amana. Wannan mutum yana da amana kuma ba rago ba ne. Sako ta isar ko bata isar ba?
Ta isar.
To shi dattijan kuma akwai ɗaukar haske. Me ya faru?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Sai dattijan ya ce to kai bako, ina so in baka ɗaya daga cikin 'yan matan nan kuwa. Ya gano, ya ce ɗaya nake so in baka cikin waɗannan 'yan matan. Yadda ta ɗan yi kwana, shi ma sai ya ɗan yi kwana, shi dattijan. Ai ita in ka kula, ita ma ta ɗan yi kwana haka.
Ƙwarai ko.
To shi ma da ya zo bayanin bai ce ina so in baka wannan ba, sai haka ya ce ina so in baka ɗaya daga cikinsu. Ai akwai wadda ta yi bayani. Itan ce saboda ita ma ta ɗan saya. To ke ma in kika zo wajen saurayi, ai kin ga wannan yabo ne ta yi mashi, ta yaba shi. Wannan yabon kuma an san kawai dai budurwa aga ta ci gaba da yaba saurayi haka kawai, kyauta, sadaka. Ko kuma shi saurayi kaji yana yaba budurwa, yana cewa inda take burge ni hankali da natsuwa, kyakkyawa ce, kai akwai natsuwa. Kawai sai ka ce sadaka ne. Allah ba sadaka ba ne.
Ƙwarai ko.
Ba sadaka ba ne. Yadda ka san dai mai tarko da kaga ya ɗauki kuli kuli ya kai magahiya, fi sabilillahi ne. A abar imani ne, sai ke ciyar da ita, sha da ita, na ba shi lada. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة. الله kai mu gobe lafiya. Abun kwana 30 Allah rahma.